Alaikum salam.
Na kwana.
Lafiya lau, Maimunatu. Yau duk wannan kwalliyar ma ni aka yi wa?
To in an maka wannan kwalliyar ma ai ba laifi ba ne.
Ba laifi ba ne. Amma wannan fayil ɗin shi kuma ai ba nawa ba ne.
Nawa ne.
To, yau kuma sha'awar duba fayil kike kenan.
A'a, ina ga kamar ka manta da maganar da muka yi jiya da daddare ko?
Ko dai ke ce baki fahimci abin da nake nufi ba ko?
Wai da gaske kake?
A'a. To ni abokin wasan ki ne? Na taɓa yi miki wasa ne?
Amma ba haka muka yi da kai ba.
Duka duka yaushe muka yi auren da har za ki fara fita wani aiki?
Amma ai kafin auren mu kai kace idan na samu aiki zan yi.
To sai aka yi yaya?
Gashi na samu.
Maimunatu kenan. Bari na fito miki a mutum. Wallahi, wallahi ba za ki taɓa yin aiki ba.
To alƙawarin da ka mun fa?
Da kenan, yanzu ba wannan maganar.
Lallai ma Kamis, idan na fahimce ka, duka maganganun da ka gaya min ƙanzon kurege ne.
A'a, to idan da ban yi miki wannan daɗin bakin ba, ai ba za ki taɓa yadda ki aure ni ba.
Me kai yanzu kenan?
Adalci.
Adalci fa kace, ka kuskurar fitar da wannan maganar daga bakinka domin kwata-kwata babu adalci a cikin abin da ka aikata. Ai ba haka muka yi da kai ba.
Maimunatu, ni fa ba sakare ba ne da zan shirya na fita aiki ke ma ki caɓa wannan kwalliyar na barki ki fita aiki. An gaya miki ban san abin da nake yi ba ne?
To me yasa baka faɗa min haka tun kafin auren mu ba?
Saboda idan na gaya miki ba za ki taɓa amincewa da aurena ba. Shi yasa na bullo miki ta haka.
I'm sorry dear. Kai haƙuri, yau na ɗan tsayar da kai ko?
Ba wani haƙurin da zan yi. Mintuna 5 kika ɓata, saboda haka yau dole ni za a biya tara gaskiya.
Gaskiya na ki wayan, jiya fa wajen mintuna 10 ka kara kuma ban ci ka tara ba.
Au biyo ni kikai?
A sharaɗin da kuka yi da mahaifina shine zaka bari na yi aiki bayan na yi aure.
To da aikin na aure ki?
Ko ba da shi ba ne, amma ai akan sharaɗin aka yi auren.
To na datse wannan sharaɗin, kuma ki sani idan kika ci gaba da min wannan maganar, na gaya miki ba na ƙaunar wannan aikin, ba na so, ba na so. Kuma ki sani idan kika ci gaba da min wannan maganar, wallahi kin san abin da zai biyo baya.
Dole za ka faɗa haka mana, saboda ka baro ni da ka raba ni da gidan iyayena, dole ka faɗa haka. Wallahi za ka dawo gidan nan ka same ni, wallahi sai an sake lale.
Kin ga ki shiga mota mu tafi, kar tarar taki ta yawa gaskiya. Ki shiga mota zan faɗa miki, amma fa sai kin biya zan faɗa. Wa alaikum salam. A'a.
Alhaji Baffa.
Eh, barka dai Kamis.
Sannu, Hajjaju. Ma'aikatan ofis kenan. Kin ga kyau a ce wannan fitowar da kika yi, rakiya kika yi. Kin ga idan ya tafi ofis ke kuma sai ki koma ki yi aikin gida a natse, ba ruwanki ba wata damuwa.
Ai aikin ofis baya hana na gida. Sai dai ba kowane namiji ne zai fahimci haka ba.
Gaskiya ne Farida. Kin ga mu shiga mu tafi kan mu makara ko?
Ko kuma shikenan ka zama mijin hajiya, ka zama direba. Kawai ka tuka matarka shikenan, ba kishi ba komai, ka tuka matarka ka kai ta cikin karkai.
Kamis, da Allah bana son irin haka. Bana son maimaita abin da ka sani. Ka yi ra'ayinka ka kyala wani kuma ya ra'ayinsa da Allah.
To shikenan Baffa, inda dai kai dai ka zama wanda baya kishin iyalinsa.
Shiga mu je da Allah. Shiga mu je. Ko za ka zo ka ɓata mutane rai a banza? Sorry, bari mu buɗe miki.
Haba Maimuna, haba Maimunatu, haba Maimunatu, yanzu duk ƙoƙarin da muka ya tashi a banza kenan. Kada fa ki manta, ni ma alfarma na samu.
Duk da kasancewarki ba 'yar garin nan ba, amma kika samu ofa sukutun? Sannan yanzu ki zo kina faɗa mini wannan magana. Dalla ƙawata, ki daina.
Ya kike so in yi, Amina? Kamis ya rufe ni. Shigo shigo ba zurfi ya min, Amina, sai da na faɗa na gane ashe da zurfi.
Ke kika so, Maimunatu. Bayan kafin a yi auren sai da ya amince da cewa za ki yi aiki? Ya za a yi yanzu a the minute ya zo da wannan magana?
Amina, yanzu dai ya kike ganin za a yi?
A fitowa za ki yi wurin aiki mana. Yanzu so kike oga ya zo wurin nan ba nan? Ki fito ofis kawai, hajiya.
Ina tsoron hukuncin da Kamis zai iya ɗauka, Amina, idan na fita ba da izininsa ba. Kuma ke kin san babu inda na sani a cikin garin nan, tunda ban taɓa zuwa ko ina ba.
To ki sani wannan ita ce damar ki ta ƙarshe da za ki samu. Idan kika yi sakaci, Allah kafin gobe za ki ga an maye gurbinki.
Don Allah kada ki ce haka. Ki bari idan ya dawo, insha Allahu zan gwada. Na san kuma zai sauko.
Ba komai. Zan gaya ma oga idan ya zo, amma fa ki sani idan kika wuce gobe gaskiya ba ruwana.
Haka ma ba za ta faru ba, Amina, insha Allahu.
To Allah ya sa. Saboda dai okay, babu damuwa dai, bari in gani ko ƙarfe nawa. Zan kira ki anjima, ko kuma idan na tashi yanzu da wuri zan iya zuwa gidanki sai mu ƙarasa magana.
Hakan ma yafi. Shikenan Amina. Na gode.
To babu komai ƙawata, ai ana tare.
Maimunatu. Ina fatan dai kin sanar da baba saƙona.
A'a, ni ban sanarwa kowa ba, sai dai Umma ce da muka yi magana da ita.
Haba Maimunatu, me yasa kike mun haka? Ko so kike shekarar nan ta ƙara yi ban shiga daga ciki ba?
A'a, ni ban ce ba.
A'a. Abin da kike nufi kenan mana, Maimunatu. Ko ɗan cirani ne ni dai yanzu ya ci a ce an gama tantance ni. Kin san gidanmu, kin san waye ni, kuma kin san ina da aikin yi. Haba Maimunatu, me kuma kike ji a kaina? Eh?
Kamis, ina da buri da yawa a rayuwata. Ina da dogon buri akan rayuwata da ta iyayena, Kamis. Hakan ne yasa duk lokacin da maganar aure ya zo min, sai in ji zuciyata ta cika da fargaba wallahi.
Ai na ɗauka wannan maganar mun daɗe da rufe ta tun a zuwan da na yi na farko.
Saboda sanin halin maza, shi yasa nake yawan bitan magana. Na sha wahalan karatuna, sannan na ci bashi a gurin iyayena, sun hana kansu sun bani, domin suna tunanin wata ran zan saka musu ko da kaɗan daga cikin abin da suka mani. Ina son na samu aiki domin wannan hanyar ne kaɗai hanyar da zan bi in taimaki iyayena, ni ma in tsaya da ƙafafuna.
Idan na fahimce ki, saboda wannan maganar ne kika kasa sanar da baba zuwan 'yan gidanmu ko?
Ina neman ƙarin tabbaci a gare ka, domin idan muka yi aure garin da kake aiki za mu koma. Samun aiki kuma a can zai mun wahala fiye da nan.
Maimunatu, ko a ƙasar waje za mu zauna, haƙƙina ne in nema miki aiki. Bare kuma a state ɗin da muke a nan za mu zauna? Na baki da wata matsala.
Ka tabbata idan na samu aiki a can za ka bani na yi?
Kwarai kuwa.
Ka fa mu alƙawari.
A'a.
Ina ta shiryawa, ashe ke kina gindin murhu.
Ina nan wallahi malam, ka fito?
Na fito.
Ayyo Allah na. Ashe ka fito?
Eh, fita zan yi.
To sannu da fitowa.
Ina babata ne?
Malam, ai ka san halin Maimuna yadda take tunda suka haɗu da Alkamis, ya za a yi ta zauna a gida? Suna ƙofar gida suna tare, ba sa son rabuwa.
Gaskiya ne. To kin ga ko bai kamata a ce in fita suna tsaye in gilma musu ba.
Gaskiya ne kuma hakan ma.
Kamata yi kawai in zauna. Sai in sun gama abin da suke yin suna fita.
Gaskiya ne. To za ka jira kenan.
A zan jira mana.
Ka san mutumin shi ma Kamis ɗan albarka ne domin yayo gadon mahaifinsa. Allah dai ya ji kan babansa da rai da lafiya.
To sai damun zaman jiran da na ɗaki ki zo. Ina batun da muka yi na cewa ki gaya wa babata ta gaya wa Alhamis ya turo iyayensa mu yi magana a wurin nan.
To ai malam, ka san tun ranar da ka gaya min ban yi ƙasa a gwiwa ba. Na sanar da ita amma kuma bai da gidan ba ne Kamis. Yau tun da ya zo ta fita, mu jira mu ji zuwanta ko za ta zo da labari.
To kin ga zaman nama zai zama da ɗiyan ni kenan ko?
Gaskiya ne.
To bari in zauna. Shiga ki ɗauko min littafi na dan ba na zauna haka wani.
To bari in ɗauko maka. Bari in ɗauko ma.
Yes.
Maimunatu, na lura kamar a cikin ƙawayenki akwai masu yi min zagon ƙasa.
Me yasa zaka ce haka?
Na ga kamar suna so su juya akalar soyayyar mu ne.
Ko kaɗan, ba wanda yake zuga ni ne kam.
To idan ba haka ba, me yasa zuciyarki take tunanin ba zan bar ki ki aiki ba?
Kawai dai tambaya ce.
To ina so ki cire duk wani shakku da yake ranki in dai akan Kamis ne. Ko an kai ki gidana, ko da da kwana ɗaya ne kika samu aiki, to da kaina zan ɗauke ki na kai ki ki yi reporting. Ƙwarai kuwa, kuma bari in faɗa miki abin da ma baki sani ba. Tun daga ranar da kika amince da ni, na fara nema miki aiki a wurin abokanaina wanda suke 'yan garin ne su.
Ko gobe ma a turo.
Allah.